Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
Gaba garkuwa, garkuwa. Wasa ciyamon, wasa. Wasa soja, wasa soja.
Wasa soja. Soja.
Kai sarauta. Sarki.
Wannan yaro mai tallar ruwa kai, wannan yaro ya je da yawo tsakiyar fili za ka ci uwarka.
Ta. Ga dambe nan za a taka turmi na farko
Ana idan ka shirya ka ce mana ka shirya.
A dambe tsakanin Sarki Garkuwar Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa, sai Autan Mamman yaro mai lokaci daga ɓangaren Jamus, a dambe na naira 200,000 a nan Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa.
Tashi lafiya.
Ta.
Tabbata tsakanin Garkuwar Cindo ga suna suna zagayawa da Autan Mamman. Tabbata tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman. Damban naira ɗaya har naira 200,000. Idan an buge ka kana naira 70,000. Malam, ka daina yawo.
Wanda ya fi yana naira 100,000, makaɗa suna naira 20,000.
Ahmed.
Masu rabon dambe suna da 10,000. Ne an ƙyale ni a banza. Na ci abin. Ba da duk abin da kace na yarda. Kai ba sai yawa yawo, kai ka rage yawo.
Ta ga damben na taka turmi na farko tsakanin Sarki Garkuwar Cindo da Autan Mamman a damben na naira 200,000 a nan Maraban Nyanya, jihar Nasarawa, gidan damben Ɓamɓarewa.
Garin mai martaba injiniya.
Idan kana so ka kalli wannan damben kai tsaye, a kai subscribing Duniyar Dambe TV, Duniyar Dambe TV. To ga damben nan, ga damben nan. La ilaha illallah, Garkuwar Cindo, Autan Mamman. Dama damben ɗaukar fansa ne wannan damben. Ya zanto dambe karo na uku kenan da za a yi, a inda damben farko ta yi kayi a nan Maraban Nyanya a tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman, inda Autan Mamman ya samu sa'an Garkuwar Cindo ya buge shi. A bayan nan suka ƙara maimaitawa a garin Makwa, amma can ba kisa. To yanzu gashi na ƙara haɗawa ya damben naira 200,000 a nan Maraban Nyanya. Gashi na an taka turmi na farko. La ilaha illallah. Allah Ubangiji ka ba mai rabo sa'a. Allah Ubangiji ka ba mai rabo sa'a. Kai, Autan Mamman ya dafe shi, Garkuwa ya kai hari.
Garkuwa garbe.
Turmi na farko.
Wallahi garkuwa, Autan Mamman, garkuwa, auta sagaya, garkuwa rori, auta sagaya, garkuwa rori.
Wani ya cika mana baki. Auta sagaya. Kai, dan bar shi mana da Allah.
Yaro kan tsaye ya kai yaro. In ka kama sabara.
Muna tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa. Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, an yi dambe tsakanin Sarki Garkuwar Cindo yanzu da Autan Mamman, inda Autan Mamman ya buge Garkuwar Cindo. Me za ka ce a wannan da damben da aka yi?
Wato alhamdulillah, damben nan yayi kyau saboda wasa ne wanda dama mun riga mun san cewa kowa tana iya mai. A'a, samu alheri.
Muna jin ka ciyaman, na ga kamar kana cikin hayaniya.
Dama wanda mun san cewa dole wayan samu farin ciki, wayan kuma samu farin ciki. Saboda wasan kana iya dama tsakaninsu akwai kisa, saboda shi Garkuwar Cindo yana neman fansa ne, kuma tsakani da Allah dukan suna da confidence. Kowa ya yi damben nan iya ƙarfin shi kuma iya gaske shi, saboda dukan su kowa ya yi wasan da yake so. Biya yan kallo.
A Ciyaman Idris, na ga kamar 'yan kallo suna ra'ayin damban a Autan Mamman da Ilele. A ya za a yi ne? Ya kamata a ce an haɗa saboda a biya musu buƙatar su.
A to, na gode Allah, dama mai girma gwamna ya ji labarin wannan wasan, ya kira ni, ya sa wasan nan da za a yi tsakanin Ilele da Garkuwar Cindo, idan Allah ya kai mu rana a ta yau, za a yi damban naira 200,000. Sannan kuma za a yi damban tsakanin ɗan Alin Arewa da shi da Bahagon Mai Takwasara, damban 150,000. Kaga damban 350,000 kenan. Sannan akwai damban Ali Kanin Bello idan ya zo, dama da shi da Ilele, ko da ba a yi ba muna iya ɗaga shi. Amma damban da za a yi kenan na mai girma gwamnan jihar Nasarawa idan Allah ya kai mu. Sannan kuma shi Garkuwar Cindo shi ma za mu sa mai damba da shi da Alin Bata Isarka.
A ce
Garkuwar Cindo shi ma dan wasan mu ne.
A daga ƙarshe, wani irin fata kake ma 'yan kallo, kuma wani irin daɗi kake ji akan an yi damban lafiya kuma an tashi lafiya?
Ni gaskiyar magana ina farin ciki da 'yan kallo da suke nan jihar Nasarawa ko kuma masu zuwa kallon wasa a jihar Nasarawa, saboda ana yin wasa lafiya a tashi lafiya. Yau shekara na kusa 25 ina wannan harkar, ina cikin kwanciyar hankali da sauransu, kuma ina farin ciki da wannan abu, saboda babu abin da yake kawo wannan abu banda zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ina kira ga matasanmu na arewa, na Najeriya gaba ɗaya, mu yi fatan zaman lafiya. Muna fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka ni kira na ga masoya kallon dambe, duk wanda zai alheri wa 'yan damben kudu ko zai yi wa arewa, dukkan su ya musu, saboda dukkan su 'yan wasa ne, kuma dukkan su kannan mu ne, dukkan su 'ya'yan mu ne, kuma dukkan su muna tare da su, kuma mu masoyan su. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo, to Allah a ci gaba da tururuwa a ringa biyan mu zuwa kallon wannan wasa. Kuma in kana so ka ringa kallon wasan wannan gida, ka dubi a Damben Gidan Bambarewa TV, za ka kalli wannan wasa, ko kuma ka kalli Duniyar Dambe, za ka kalli wannan wasa. Wannan duka YouTube ne na wannan kamfani.
To, mun gode, Ciyaman Idris.
Na gode.
Mun gode.